Bani cewa kila ko kai ne ko wani. Alhamdulillah, ya aiki, gaisa mu gaisa. Ya aka kalau?
Lafiya lau. Ga wannan.
Masha Allah. Ka yi ƙoƙari gaskiya. Abin da za a yi. Kun ga wannan kai.
To.
Eh, ba matsala. Allah ya sa musu albarka.
Amin. To yaushe zan da kenan?
Wataƙila sai zuwa jibi idan Allah ya kai mu. Ka san abin layi ne, akwai waɗanda da yawa suke so a ba su su je. Yanzu kaga akwai wanda zai zo in an jima kaɗan, idan an yi la'asar ya karɓa, zuwa wajen bayan magariba shine lokacinsa. Insha Allah zuwa jibi sai in neme ka, sai ka zo ka karɓa. To Musulun, na gode. A gaida mutan gida. Ba dai wani matsala, ka zuba mai ko?
A ba ku. Na ma yi sa injin.
To ba matsala. Ya yi kyau, ai dama haka ake so. In ma dai an samu wani ci gaba zan aika.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kina ina ne?
Sai yanzu ga daman dawowa.
Ki yanzu kusan da zuwa ba za ki ce min ba sai magana sai na ga damar dawo.
Don me yasa ran maka sanin da zuwa ka ajiye ni a gida tuntuni babu abinci?
Amma dai kin san nema na fita, kuma neman nan kuma abincin nan na jin kan ko.
Lala malam dakata. Ni yanzu ba na son ka cika da wani surutu mai kasi.
Shinkafa ce gata.
Shinkafa shinkafa kullum sai ka ce ka ajiye tinkiya a gida.
Yanzu kenan ba za ki godiya daga abin da Allah ya baki ci ba?
Lala rufe min baki.
Kin zan rufe miki baki?
Eh.
Allah ya na
Cewa zan yi, na riga na yi latti.
Ina kuma za ka je? Ban gane kan da kai latti ba. Wanke-wanke kuma kowa zai maka?
A'a, to wanke wanke yau ba sai ki rage min ba. Ai tunda ina yi kullum, kin ga sai yau sai ki dan rage min wani abu.
Gaskiya ne. To wallahi ba inda za ka je daga gidan nan sai ka wanke wanken nan.
In gaya miki cewa na riga na yi latti kuma ki ce sai na zauna na yi wasu ayyukan gida.
Dan Allah ka wuce mu tafi, kai nake jira.
Bari.
Ya haka ne wai. Dole sai ka sa na aiki.
Wallahi baki da tausayi, Allah baki da
Eh, wuce.
Ƙawata, kin mun daidai. Saboda idan kika yi sake zai maida ki baiwa. Amma yanzu kin nuna musu cewa kina da 'yanci a cikin gidanki.
Ni ma fa abin da na gani kenan ƙawata. Saboda mazan yanzu idan suka ganka da kwakwa sai sun ga gallaza maka. Amma idan kuma suka kana da zafi sai sun ga shakkar ka.
Gaskiya ne tawan, amma ke zafin naki har yayi yawa.
Ai gwara haka saboda kan tsaya kallon ruwa.
Gaskiya ne tawan. Yanzu dai me kika tanadar min? Saboda da yunwa ta na zo gidanki.
Kai ki damu, duk abin da yake suna tanadar miki. Ki dai kawai jira ni.
Allah. To shi kenan ƙawata, ina jiran ki.
Ni dai wallahi ina ga maza kara ko duniya. Yanzu wani namiji ne zaka je ka same shi a gida yana kwance? In ban da kai lalaci duka ya gama cinye ka. Gaskiya ni kan ka fita ka bar min gida ka tafi neman abu.
Haba.
Ai ya kamata ki san ni mijinki ne. Abin da yayi yawa ki zo sai ina kwance ki ringa zuwa kina yi min ihu a kan. To in na fitan ba ni da abin da zan yi, me yake son yi?
Haka dai malalacin namiji yake, kullum ana gida a kwance.
Na gaya miki a daidai sauran da kike ga ina hawa sojan hawa nake. Sojan haya nake, ba kuma ni kaɗai nake hawa ba, mu wajen 10 muke amfani da wannan.
Dakata malam, ni fa ba magana a da sauri nake maka ba. Kawai ni dai ka tashi ka fita min daga gida ka tafi nema, abin da nake nufi kenan kawai.
Wallahi in kiya ishe ni da zan iya zama ba, gwandan fita wajen koma me zan yi.
Aje dai, akan me ka dinga zama min a gida? Ba zan iya ba.
Alhaji, ni dai alfarma nake ƙara. Dan Allah a yi haƙuri, ni zan nemi kuɗin nan zan zo kama.
Kaga haba Malam Musbahu, ya kamata ka san halin da kake ciki. Ta ya za a yi ta maimaita magana ɗaya sai ka ce cin gwan makauniya? Kaga idan babu halin da zaka iya biyan wannan gidan ko, ka gane ko, kawai babu dole ka fito ka kara gaba kawai.
Alhaji, ka yi haƙuri. Zan biya inda da kuɗin nan, wallahi ni da tun na biya ka. Ni da kaina sai in nemo ka in zo gida in kama wannan.
In za ka yi zuciya, ka yi zuciya ka je ka nema. Ka daina kwanciya a gida.
Me ya fito da ke, me ya kaya ki cikin wannan magana? Dala ki koma gida.
Alhaji, kada ka yarda sai ya baka kuɗi.
Musbahu, ka yi haƙuri. Ka san halin mata sai a hankali, musamman a ce baka da shi. Ka gane ko?
Wallahi ina fama da matata. Saboda Allah dai bai hore mu.
Abin da za a yi, Musbahu, ka je kawai magana wannan kuɗin hayar, duk sanda Allah ya hore maka ka biya.
Ke kuma wallahi baki da mutunci. Yanzu ke me fito da ke magana da babu ke a ciki, kin fito ne domin ki ƙara tuzarta ni, ki sa mutum ya raina ni ko?
Kaga malam, ka daina mun faɗa saboda ni ba ƴarka ba ce. Idan ba hakan na maka ba, na ga alama ba za ka yi zuciya kamar sauran mazan ba yanda suke biya wa matansu buƙatu, ni ma ba za ka dinga biya min nawa buƙatan ba.
Wai to sata ke son ki yi ne ko ya ke son yi?
Ba sata ba. Ko ma menene ka je ka yi, ni dai ka biya min buƙatata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke dai kin zame min annoba a gidan nan.
Annoba? Ni ce annoba?
To mecece in ba annoba ba? Eh, in ba annoba mace ta ringa bin mijinta.
Haba Zubaida, wannan irin rashin tausayi ne. Shara fa na gama. Na gama wanke kuma kin daɗa karo su.
Rashin tausayi ne ma don na ƙaro maka wannan ɗan aiki ne da ɗan sa shi zaka ce rashin tausayi. To na ji, tunda ba ka son ka saka aiki a gidan nan ko ka samu yar aiki kaga ka huta.
Ni ba wani aiki da zan ɗauko. Kawai zan ci gaba da ba matsala.
To ka ƙara complain.
To, amma dai ina ganin Muktar bai kamata ka ringa sa damuwa a ranka. Haka, ta yi yawa. Sai ka zo ka haifar da kanka wani ciwon da mu ma zai zo ya dame mu.
To ai Nura, dole ne hankali na ya tashi. Abu ne da ba ta da ba ta yi, yanzu da take. Kuma ba abin ɗaurewan kai shi ne idan na tashi duk lokacin da na yi yunƙurin aiwatar da wani abu wanda zai sa ta daina, sai in ji na kasa.
To ai duk da haka ba damuwa ce ta kamata ta zama a farko ba. Sai ka dage da addu'a, mu ma mu taya ka da addu'a. Ai da ba haka take ba. Sai kaga ta canja, ba abin da ya fi ƙarfin Allah.
Haka ne. Haka ne.
Amma ka zo ka sa damuwa a ranka ba daidai ba ne gaskiya. Ba daidai ba ne.
Allah za mu samu.
Wacce maganar banza kake gaya mun ne musu ba? Kana nufin ka ce mashin ɗin nan aka sace?
Wallahi alƙadara ce. Ni ma ban san ɓarayi na ɗauka ba wallahi.
Kaddara. Kaddara ko? To kaddara akan ka ta faɗa, dan ni bata faɗa. Babbar kaddara da na sani shine mukullin mashin na ɗauka na baka, mukullin mashin zaka kawo min.
Musbahu. Ban san fa ni ma ɓarayi na haɗu su wallahi.
To zan san kai ba ɓarawo ba ne. Ya ba zan yi tunanin cewa watakila da kai aka haɗa baki aka sai da mashin ɗin ba. Ka ga wannan kullu kucin ba da ni za a yi ba. Babbar kaddara ta faɗa maka, na yadda kaddara ta faɗa ma, amma ba ta faɗa min ba. Ka je ka kawo min mukullin mashin ɗina, shine kawai abin da na sani. Tun muna gane juna ni da kai, tun kafin mu zo muna zance da kar ka da kai, ka kawo min mukullin mashin. Ka fahimce ni? Na baka nan zuwa wani lokaci ka kawo min mukullin mashin. Tun kafin mu zo muna zage-zage ana cin mutunci tsakanina da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ƙwace ni mutuncin wannan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Umma. Sannu zuwa. Ina kwana?
Lafiya.
Ina gajiya? Madalla.
Muktar, ban fahimta ba, ban gane ba. Namiji magidanci kamar ka yana share cikin gidansa. Ina matarka? Sannu ka dai. Kina kwa da hankali? Kina kwa neman wa kanki aljanna? Mijinki na aure? Ke kina kwance a ɗaka? Shi ya nemi ki share cikin gida? Eh lallai. Allah ya kama zamani. Sannu Maliya.
Hajiya, ki haƙuri. Wallahi na tashi ne bana jin daɗin jikina. Na ce masa ba zan iya yin shara ba. Ya ce to shi ya ce masa ya. Na ce masa ya bar sa ma ya ƙi ya ce sai ya yi. Ki haƙuri, wallahi bana jin daɗin jikina.
Shi kenan, Allah ya sauwaƙe.
Hajiya, shigo ciki ki sha ruwa.
To, wata kirkin kunsa ne.
Ga nan shi ba ban tattara.
Nake Aisha, abin da ya shafe ni ya shafe ki.
Ka ga malam. Dan Allah canja magana. Wannan maganan kai ta shafa. Ba abin da ya min zafi.
Amma Aisha, a lamarin nan naki akwai rashin imani. Ina matsayina na mijinki. Abin da ya shafe ni ki ringa cewa ni ya shafa bai shafe ki ba.
Ka ga malam, abin da ya shafi ka kai ya shafa. Ni kullum addu'a nake Allah Ubangiji ya raba mu da masifa.
Amma ya toka Allah ya kwaso.
Haka dai. Solo biyo karayyan mata.
Ni ne solo biya?
Eh.
Ka shiga ka fito ka bani mukullin mashin ɗina, shikenan ta faru ta ƙare, sai mu tafiyar mu tsakanin na da su ne.
Yalla bai, lokacin da ke kai masa kuɗi ka gani baka nan. Don haka wannan ma za mu sasanta.
Tun da kaga ya je ga hukuma, hukuma ce za ta iya shiga cikin wannan matsalar ta warware shi yadda ya kamata.
Yanzu fa nan gidana ne fa ka zo. Ina za ne? Zan gudu ne?
A'a, inda dai kake haya, ba dai gidanka ba, inda kake haya.
Kuma ka abincin mutunci, in ma dai ayan nake a daina nake zaune ko.
Ha, ai ba magana cin mutunci ba ne, a yau ka tattara kayan ka kai gaba, ina aka san za a same ka. Mu je a bani haƙƙina, halal ɗina na sa kuɗi na siya nake baka. Mu je can a ƙarasa magana.
Mai gida, dakata mai gida,
Kaga kai babba ne, shi sa ma na ce ne ƙarƙashin wannan.
Eh, ai ni da ke ƙarami ne na yi abin da ya kamata, shi ya saka.
dakata. Tun da kaga ya je ya sanarwa da hukuma, dole ne ka bi dokokinmu.
Ai ku hukuma ai manya ne ku.
To ai dole ne ka bi dokoki mu je mu karasa a ofis.
Sai wannan abin tsakanin ni da kai ba za mu faɗi
Ko makawuya ne a yau ba zan maka wannan bayanin ba. Mu je can a yi ta ta ƙare, ni ba zan ba.
To bari mu ce da matata.
A wallahi ya shiga ba zai fito ba.
A'a, no excuse. Ai babu wani excuse, shige kawai mu tafi mai gida.
Mu je.
Kana ɓata mana lokaci, babu
Ko hukuma
Mu je.
wani dogo,
manyan mutane ne ba ta da
Kaga, kar ka bari fa jama'a ma mu tara ma jama'a, ni ban zo in tara ma jama'a ba wallahi.
ba komai.
Ina son dai a yi mana sulhu ne tsakanina da kai.
To yanzu ba za mu yi sulhun nan ba sai da ka tafi wani guri.
Ai sulhun namu tsakanin da kai ne na ga ba zai yi ba, mu je dan Allah.
Ba matsala tunda ya kai ga hukuma a ji ai sulhu a wajenmu.
Mu je. Dan Allah dan Annabi.
Ba matsala, ai amfanin hukuma kenan.
Eh, Musbahu, dan Allah dan Annabi mu je.
Amfanin hukuma kenan.
Ba sai ba yalla bai.
Mu je.
To mu tafi.
Me na riƙe ni ne har ne sata?
To ai kai ne mai laifin, kai ne mai laifin.
Ni ne sata? Mu je, mu je labai.
Za ka shige ne ko ba mu shige ba? Ai abin da ya sa ya sanar da hukuma.
Me na riƙe ni?
To ai ba zan gudu ba, nan gidana ne fa har ka zo ƙofar gida. In ma
Gidan da kake haya ne, ba gidanka ba, gidan da kake haya.
me ka cin mutunci.
Ai wayan tuna maka ne da kake cewa gidanka ne, na san gidan da kake haya ne.
Eh, ha inda nake hayar, amma dai nan nake zuwa kuwa ko?
Yawwa.
Kaga yanzu kana ɓata mana lokaci, jiran mu ake a ofis.
Yalla bai. Yawwa, mu je can ai mana sulhu.
Ka gaggauta wucewa mu wuce mu.
Ba wani abu nake nema ba, sulhu nake so ai mana.
In ka haddasa bindiga ne kamar ɗan fashi.
To wa ya sani?
Ba komai mu je, ai hukuma ce ko a yaya za ta iya zuwa wajen.
Mu je. Me cika ni da Allah? Ai ba ni ne sata ba ko?
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Ba ni ne zamba cikin aminci ba.
Gaskiya na ba ki da kirki. Mai shiga banki da gidan nan. A'a. Dan kawo ki.
Kin gani. Kuma kin ga yau kana nan gidan, gobe kana can, ai babu daɗi. Ko kun kin fi so in ta sintiri yau ban nan gobe ba na can har ku gaji da mu.
Gaskiya ne.
To kuwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ina yini?
Ah, ina gajiya. Ya gida? Madalla.
San da dawowa.
Zubaida, kawo mu abinci ko yake miƙo mu.
Ka shiga kicin ka ɗauka mana. Ba ka ga ina da baƙuwa ne? Gaskiya ba zan iya tashi ba.
Tashi ki je ki kai masa mana, mijinki ne fa.
Haba Rabi, dan dai shiga kicin je ɗau abinci wani aiki na sa shi.
Kar ki damu.
Yanzu ya fi na fi shi kenan.
A ba komai. Zan ɗauka. Ina zo.
Gaskiya ki daina yin haka. Mijinki ne.
Ƙawata ke ni wallahi dan Allah ki aje wannan wa'azin naki a gefe.
Ai dole in faɗa miki gaskiya. In ba ki bi shi ba wa za ki bi?
Allahu akbar ya ustaziya, ina jin ki.
Ni daɗi na da ke ba a gaya miki gaskiya. In dai ba kya gan son gaskiya ni sai in daina zuwa gidanki gaskiya.
Haka za da ke?
A haka za mu yi mana.
Bari missing ɗina ta
Haka. Allah Ubangiji ya kiyaye hanya. Allah kuma ya wadatar da kai da abin da zaka ciyar da ni. Ya kai ka lafiya ya kuma damun da kai lafiya.
Amin. Kin ga bari makulli na karin makara. Kin san na makara ba matsala ba bayani.
Gashi. To ka ansa mana.
Ki ni fa dattijo ne.
Gashi, ya zan yi.
Ki kula wanda ki ci abinci. Wajen cefanen daga baya ai cefane da su. Kar a kwashe gaba ɗaya a sayar. Na ba ki kuɗin kayan girki. Na gode. Amin. Bye bye. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Me kike? Na dawo.
San da su.
Ina gajiya dai.
Fata an dawo lafiya.
Lafiya ƙalau. Ga wannan. Kin san me na so? Kan rago, your favorite.
Ka dai ba ka gajiya da hidima.
To in ban miki ba zan wa. Yanzu da fatan an gama abinci, da yunwa na shigo gida.
Tun yaushe na gama maka abinci.
Haba. To ka min mana abin nan.
Yanzu ka san me za ka yi? Ka shiga ciki, ka shiga wanka, kafin ka fito na haɗa maka.
Ki dai in baki gama ba ki ga kin zaga muke.
A wallahi na gama.
A ce za a ci abinci kafin a fara kama ruwa.
Wallahi na gama.
To shi ke nan da kisa a deep freezer.
To shi kenan.
Fita. Fita. Na fito wallahi.
To.
Dan Allah ku kai abin da kai tunanin ko dan na zo ne wannan abin ya faru. Da Allah ya haƙuri, ai ta mata addu'a Allah ya
Ni fa har yanzu baka faɗa min yadda kuka yi akan adaidaita sahu ba.
Cewa fa kika maganar nan ba ta shafe ki ba. Me ya shafe ki kuma yanzu?
Amma dai ai ya dace ka faɗa min saboda in san halin da kake ciki ko?
Babu abin da ki sani akai. Kar fa ki manta da abin da kika faɗa min a baya.
Ka ga malam da Allah dan ka samu ma ana tambayan ka. Ka tsaya kana wani ma mutum wani abu. Me za a yi ma da auren ka talaka talaka? Wallahi in ban da kaddara ma me zai sa in aure ka?
Ni da?
Kai.
Ba komai to amma yake sani arziki na Allah ne kuma riga ne. Kuma Allah yakan sa wanda ya so ya sa masa. Gwanda ni na gode wa Allah ma wadataccen zuciya ce ni.
Ai haba.
Ko ba ki ce in fita ba fita ne. Saboda ɓacin rai ne yawanci cikin gidan.
Me za a yi da namiji irin wannan? In ban da kaddara. Wallahi ni da zai sauke ma da na ji daɗi. Amma ba zai iya ba saboda shi maye ne.
Asha, ina son ki so na hakika. Amma ni matsalar gani talaka ne. Ba ni da ƙarfin da zan iya riƙe ki.
Me yasa kake faɗan irin wannan magana? Ni ba kuɗinka nake so ba, kai nake so, don Allah ka daina faɗa min irin wannan.
Yanzu kina nufin cewa duk yayin da kika same ni zaki iya aure na kuma ki zauna da ni?
Me zai hana? Ai ni kai nake so ba wani abu naka ba.
Ƙawata. Na'am. Yanzu ba ki labari. Ya gaya miki wani abu. Kawai wai ina kwance ina bacci na mai daɗi. Sai na ji mutum a bayana. Wai in kai mai ruwa a toilet. Ai ko kawai ina tashi na daka mai tsawa. Na ce in kai mai ruwa a banɗaki ni bai wata ce.
Kin yi daidai ƙawata. Mazan da in har ba haka ake musu ba, to wallahi ba za a zauna lafiya ba.
Gaskiya ne ƙawata, ya kamata ki ƙara ɗaura ɗamara saboda ba a yi ma maza lakwa-lakwa.
Sai ne fa ƙawata. Ke dai bari wani abu ma sai kin gani.
Hey, Allah ƙawata.
Shi ka dawo.
Wace irin magana ce wannan? Na dawo, ban dawo ba. Ina kika je?
Kaga dan Allah kaka tara min jama'a. Haba.
Kamar ya karin tara miki ba. Kina a matsayin matata, in dawo gida kin rufe gida, in tambaye ki kice mun kuma wani karin tara miki jama'a.
In duk kan je da iyayena sai na sanar da kai.
Kwarai ko haka addinin musulunci ya ce idan mace za ta bar gidanta ta tafi wani waje ta sanar da mijinta.
To na ji, bari a buɗe maka. Yanzu abin da za a yi na ga ina gaji nake ina buƙatar abu mai sanyi. Saboda haka inda za ka je ka samu ice cream ka je ka samu mana.
Ice cream.
Ice cream, ni me sa kake yi?
Wani irin magana ne wannan? A ina zan samu ice cream?
Da ina kake samuwa? To wallahi sai ka samu dole, in ba ka ba za ka shigo gidan nan ba.
To kin ga to ai baki gaya min wanne flavor zan so miki ba, vanilla ko strawberry? To ai kuɗin ba zai kai ba wallahi.
Injin ne. Ina wannan wankin ban gama ba, kin ɗebo wani. Anya kina neman rahamar Ubangiji kuwa? Ina matsayin mijinki, in dafa abinci, in yi shara, in miki wanki, in yi wanke wanki. Anya Zubaida.
Ka san me ya kamata ka yi? Kawo katanga, ka yi ihu har makwata su jiyo ka. Har hankalinka ya kwanta. Yanzu za ka min wankin ne ko ba za ka yi ba? Magana kake?